Da fara dai matasan da suka yi garkuwa da wannan yaro, ɗaya daga cikinsu ne ya ari wayar salula ta wani ƙanin abokinsa, kuma ya amfani da wayar wurin harƙallar garkuwa da matashin, kuma sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 4. To sai dai gaza biyan su wannan kuɗi shine ya sanya suka hallaka yaron ta hanyar yanka wuyansa ta baya har lahira. A cikin sanarwar da rundunar 'yan sandan Kano ta fitar mai ɗauke da sa hannun kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussaini Gumel, ta ce sun samu nasarar kama wani matashi Ismail Adam ɗan shekaru 22 a unguwar Hotoron Fulani, inda bayan tuhumarsa ya amsa zargin da ake masa kan yadda suka haɗa manakisar garkuwa da yaron ɗan shekara 14 da ma hallaka shi.
Na je na ba da wayata a gurin caji haka ɗin ma muka to da shi, yake ce mun yanzu ya za ayi, wani yaro za mu ɗauka ɗan gidan da suke da kuɗi a nan. Na ce to fa, na ce wannan yaron suna da kuɗi gaskiya, yanzu ya kake gani? Ya ce mun to me yake siyarwa? Na ce gaskiya ba abin da yake siyarwa, amma iyayensa suna siyar da wannan takalma a kasuwa. Ya ce mun to yanzu yanda za ka ce ya zo gidan mu ya karɓi kuɗin takalmi, za ka sayi takalmi, ya zo gidan ku ya karɓa. Na ce to shikenan. Na sami yaron muke gaya mai a gabansa komai aka gama ya yadda. Yaron zuwa aka kashe shi, yanka shi aka yi ta baya. Wani gaye ne shi risi ɗin, miliyan 4 aka nema. Wayar dama tun kan lokacin dama na are ta, zan ɗan yi wani abu a cikinta, daman ba ta sanadin wannan abun ba saboda ban san za a yi ba dama. Abin da ya sa aka kashe yaron, ni dai tsorata ne, ban san dalilin da ya sa ya kashe shi ba, saboda har na tsorata na fita da gudu na sha kwana ma ake tambaya ta lafiya, saboda ni an da muka da shi ba a yi da shi za a kashe shi ba, har ga Allah. Mutum biyu ne na iya ni da shi ne shi risi.
Shi kuwa matashin da aka ari wayar shi aka kuma aikata wannan aika-aikar ya sha alwashin ba zai ƙara amfani da wayar salula ba har ƙarshen rayuwar shi, saboda irin wahalar da aka jefa sa da iyayensa.
Yauwa, wannan Ismail ya zo ya ce in bashi aron wayata don Allah in Annabi zai buga sifoti. Na hana shi. Da na hana shi sai na je ta sami yayana, ya ka gani in bashi ko kan na bashi? Ya ce ka bashi. Na same na bashi, ya ce washe gari zai dawo da ita da safe in Allah yadda yana zuwa zai ba. Sai na je na ari keke na tafi gidan can Zara, har ya fasa mun wayar tawa. Yanzu yaro ya je ya kashe, suka tambayi kuɗi ba a ba su ba, suka kashe yaron. A yallaɓai, ni in Allah yadda wayan ma ba zan ƙara riƙewa ba har na koma ga mahalicci na in Allah yadda, da alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma yallaɓai ba ta da amfani, iyayena na sa su a wani hali, ya sa mu a cikin wani hali, kuma Allah ya shiga tsakaninmu da shi, Allah ba zai bar shi ba yallaɓai.
Kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce tun bayan samun rahoton sace yaron ɗan shekara 14, kwamishinan 'yan sandan Kano ya umarci da a tseratar da yaron, sai dai daga bisani suka samu nasarar kama waɗanda suka yi garkuwa da shi.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni ga 'yan sandan anti-kidnapping a ƙarƙashin jagorancin OC anti-kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da ba su umarnin lalle lalle da a tabbatar da wato an kuɓutar da wannan yaro, sannan kuma wato an kama waɗanda suka aika-aika. Wannan ce ta sa aka duƙufa wurin gudanar da bincike, aka kai ga nasarar kama wani matashi mai suna Ismail Adamu ɗan kimanin shekaru 22 da ke wannan unguwa. Daga tambayoyin farko da aka yi masa, ya tabbatar da cewa tabbas da shi da wani abokinsa su ne suka yaudari wannan yaro, wato suka tafi da shi inda suka je aka yi amfani da wuƙa aka yanka shi a wuya, sannan aka jefa shi wato a rami na masai, wanda kuma binciken 'yan sanda ya kai ga aka tono shi. Bayan an tono shi aka kai asibiti, wato kuma likita ya tabbatar da cewa fa ya riga ya rasu.
'Yan sandan sun ce za a gurfanar da waɗanda ake tuhuma a gaban kotu bayan kammala bincike domin dai su girbi abin da suka shuka. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier.